Alaihi. Sama da shekara 700 da rasuwar Ibn Taymiyyah, amma har yau littafan Ibn Taymiyyah suna nan a karance, a rubuce, sunnonin da ya karantar ya ɗabbaka, wanda aka yaƙa a wancan lokaci, har yanzu wa'innan karance-karancen da Ibn Taymiyyah sama da shekara 700. To a zo ka za ka yi tunani da kunnanka, idan har da'awar da sama shi da shekara 700 ba a iya rusa ta ba. Wannan kawai fa da'awa rubuce-rubucen Ibn Taymiyyah ne, to ina ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko da annabi kuma ya ce zai ba wa wannan sunnar kariya. Yace me? Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al, Allah ya ce fa ma ballagta risalata. To saboda haka kaga wannan al'amari da kuke tunanin cewa idan har da za ku iya rusa Ahlus sunna, to tun suna ƙananu da kun rusa su, don ba irin makircin da ba ku yi ba a lokacin da kuke da iko da gwamnati ku kuka fi yawa, lokacin da Ahlus sunna ba sa wuce cikin carbi, kamar yadda ake faɗa, ba sa wuce cikin carbi. Amma har tun da kuka yi sake sunna ta iya kawowa wannan matakin, to ku yi haƙuri, kakakku ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Ita sunna da hujja ne ake iya yi mata, ba da ƙarfin gwamnati ba. Shi yasa mu ba mu amfani da ƙarfin gwamnati mu ce wai aiwa mutum kaza, sai dai mai amfani da ƙarfin gwamnati ta kira mutum mu a tilasta shi ya zauna da mu don mu baje hujjojinmu, duniya ta gane cewa mu muke da hujjan yin kaza ko muke hujjan cewa kaza bai da kyau. Amma batun maganan juya maganganu da kuke Lakurawa Lakurawa, kai me yasa baka karasa magana? Kai ma din kana jin tsoron faɗin aqidar ka ne? Ai ba Lakurawa gwamnan Neja ko yayi magana ba, yayi maganar Salatul Fati ita ake magana. Inda a ce kuna da hujjojin da za ku iya kare ta, da sai ku tsaya akan topic din. Duk maganganun da gwamnan Neja yayi duk muna tare da ita, duk ba ko ɗaya, kowa ya yaba wannan maganan, wanda da duk gwamnonin Najeriya za su ɗauki wannan mataki kan a dinga tsayawa ana karantarwa bisa karantarwar Qur'ani da Sunna, banda kafirce-kafirce, banda soke-soke da cin mutunci da sunan da'awa kamar yadda ake a yau. Na rantse da Allah, mafi yawancin malaman ku ba za su yi wa'azi ba. Ai mun san inda abin za ta yi muku illa. Mafi saboda ba wa'inda aka san su da karantarwa a wannan ƙasan kamar Ahlus Sunna. Ba ruwanmu da hayaniya, ba ma hayaniya. In dai iyaka ka ce ana kafirta mutane, wannan kuma kalmar kafirtawa baka da dalilin ina aka kira sunanka aka kafirta ka, sai dai a ce aiki kaza kafirci ne. Har gobe muna kan bakanmu, wanda ya ce wani abu ya fi na manzan Allah kafiri ne. Har gobe muna kan bakanmu, duk abin da yawu na manzan Allah ya fi na kowa, ba masalati ba. Yawu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa, na rantsi da Allah. Yawun manzan Allah ta fi na kowa, ba ma salati da ya fito daga bakin manzan Allah ba. Da haka ku ringa tsayawa akan topic. A'a, gwamnan Neja yayi magana kun tsargu, ku Lakurawa ne. A'a, ba wannan ba ne topic din. Salatul Fatih da baka so ka faɗa ita ce topic din. Har yanzu ba mu samu ansa ba, uwar Shehu Tijjani da me aka daura auren aka da me aka daura aurenta? Da Salatul Fatih ne? Wani kidahumi ya ce wai ai Salatul Fati tana ta asali daga Sayyidina Ali. Kawo a kawo ta a littafi, wani littafin za a same ta? Ko ku dama da molan katin da labari ka ji kai kama ka dora. Ta haka rigiman mu ba akan Lakurawa ba ne. Kai kanka in an ce ka nuna Lakurawa inda suka yi maganan ma Salatul Fati, ba za ko yanka ka za ba za ka iya ma. Nuna mana inda suka tsaya ma wa'azin su ma ƙwaya ɗaya nuna mana. Gwara ma Boko Haram kana iya nemo wani wa'azi da suke da shi, amma Lakurawa ne har yau ma ban ga wani bidiyo da suke wai jawabi wai suna wa'azi ba. Sai dai ka ji wai wai sun zo sun ce kaza, sun ce kaza, bare har ka ji sun faɗi wani abu. Gwamna Aishi ya san inda Lakurawan suke. Inda gaske suna fada da insecurity, ai da yanzu ba su ai. Inda gaske suna fada da insecurity, ai da yanzu ba yan bindigogi, yan bindiga duk ba ga suna yawo a cikin daji ba. Saboda haka rigiman mu ba akan maganar Lakurawa ba, rigiman mu akan Salatul Fati ne. Wani ɗan iskan yaro a Bauchi ya fito ya ce Salatul Fati ta fi salatul manzan Allah Ibrahimiyya, salatul Ibrahimiyya.
Duk da ya saka ya ce salatul Ibrahima, amma salatu manzo Allah ake cewa. Ya ce ta fi ta fiyu ta wuce ta, haka ya faɗa. Kuna da ikon ku faɗa haka, mu ba mu da ikon mu ce ƙarya ne. You are very stupid. Ba mu da ikon mu ce ƙarya ne. Ka fito ka ce wani abu da shehin ka ya bayar. Duka duka yaushe aka haifi Shehu Tijjani? Kafin Shehu Tijjani ba a san salata kai ba ma kafin Shehu Tijjani ba. A ƙasan nan kafin zuwan ma Shehu Ibrahim ba a san salatul fati ba. Kadiriya ce dama ita ke, kuma Kadiriya ba ruwansu da salatul fati. Kadiriya ce a ƙasan nan. Kafin zuwan Shehu Ibrahim a ƙasan nan ma duka duka fal bayan rasuwar Sardauna ne ba za a ce fa. Bayan rasuwar Sardauna ne ma fa. Duka duka yaushe Sardauna ya rasu? Shi ne shigowar mutumin nan ya zo aka zo da wa'innan abubuwan. A da ƙasar nan ba a san salatul fati ba. Bare ka ce an ɗaura auren uwar ku iyayenku da ni dai ba ɗaura aure na auren iyaye na da salatul fati ba, tunda baka da hujja. Kawo min da aka je kaje shedin ɗauran auren. Ce muku aka duk ƴan ƙasan nan ne ke salatul fati. Kuna sane da cewa ɗariƙar Kadiriya ta rigaye ku kuma bata yarda da ita ba. Da haka za mu iya ce muku ba a ɗaura auren iyayenmu da salatul fati ba, dan ɗariƙar Kadiriya ta rigaye ku. Saboda haka rigimar ku daina barin dagar, ku dawo kan dagar. Dagar shine ku tsaya akan topic. Shin uwar Shehu Tijjani da salatul fatiha ka ɗaura ta? Har da wani zai zo ya ce iyayenmu, iyayensu wai da salatul fatiha ka ɗaura auren. To kaga yanzu zan ce maka ƙarya ne, kamar yadda ba ɗaura auren uwar Shehu Tijjani da salatul fatiha ba, haka uwata ma. Haka uwata ma. Su waye suka yarda da salatul fatiha? Wasu mutane ne tsiraru, kuma ba su kaɗai suka zaɓe ka ba. Ɗan ɗariƙa ne kaɗai suka zaɓi gwamnan Neja? Da haka su kaɗai suka yarda da kayansu, su kaɗai kuma suke kan kayansu. Ba zai yi kuma ka lizimta ma wayanda ba sa yi baka ce a'a suna tare da Lakurawa, saboda yanzu dama manufar isar da saƙon kenan. Duk maganar ne gwamnan Neja ta yi daidai, amma inda ya zo yake magana salatul fati gugan zana ce. Ba to wani ya ce wai me yasa aka zargu? To kai ma me yasa yanzu ka zargu da baka yada shi maganar salatu? Me yasa kai ma ka zargu da aka yi maganar cewa Shehu Tijjani ba daura auren uwarsa da salatul fati ba, har Shehu Ibrahim ba daura auren uwarsa da salatul fati ba? Me yasa kai ma ka zargu? Eh, ba a yi wata gwamnati a duniya da za ta yi fada da Ahlus sunna bare wani gwamna. Ai na faɗa, ko Trump yake gwamnan Neja bai sai hana Ahlus sunna dawa ba, bai sai hada yaduwar sunna ba. Dan ita sunna kainuwa ne da shan Allah. Kai in yaro ne kai, ka je ka tambayi iyayenka ya aka yi da sunna har ta kawo yau. Zaka iya leƙa gidaje, ba gidan da babu Ahlus sunna yau, ba gidan da babu wa'azin malaman sunna. Ko ka ki sai ka saurara wallahi, ko ka ki sai ka ji qala Allahu qala Rasulu, amma ba za mu ce qala Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ba. To da haka barazanan mai barazana, ku daina fita daga topic. Ni shine kawai damuwan mu. Lakurawa a'a, ku daina ɓoye asalin topic din. An ce auren iyayenmu ba da salatul fatiha kan aurawa, ita ce topic din. Lakurawa ku bar su can, mu ma muna goyon baya a dealing da su. In kuma ƙin salatul fati da ƙin karanta ta shine lakuranci, to mu Lakurawa ne. Wannan shine karatun. Yes, sai ka ɗau mataki a kanmu. In dai ƙin salatul fati ne to shine lakuranci ko? To a wannan suna ne da mun karɓe ta. Kawai abin da ya rage, ɗau bindiga ka harbe mu, ka duk kashe da Ahlus sunna, ba kwa iyawa. Da haka abin tausayi ne ga wanda bai tsaya ya karatu ba. Ai na faɗa na ce Shehu Dan Fodiyon da ya kawo a cikin jawabinsa, shi kanshi ai bai yarda da salatul fati ba. Kuma ina ba ku assignment, duk ku nemo mun duk littafan Shehu Dan Fodiyo, ka nuna min inda salatul fati yake a cikin da Shehu Dan Fodiyo ya ce ayi. Ya kawo maganarsa. Saboda haka mun ma muna tafarkin Shehu Dan Fodiyo ne, kamar da Shehu Dan Fodiyo bai karantar da ita ba, bai ce a karantar ba, mu ba za mu yi ba. Kaga ba za mu yi ba. Haka kenan kaga in har zaka hada muka rafki, to ka hada da da'awar Shehu Dan Fodiyo ma.
Haka ya za a ku zo da wani abu, ku zo ku ce wani ma ya ce wahayi ne. An gama wahayi tun rasuwar manzala, in qata al wahayi. In qata al wahayi. Tuntuni wahayi ya yanke bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka daina wahayi. Ga hadisai na sun tabbatar, aya ta tabbatar, sai wani ya zo ce a salatul fatima ai wahayi ne. In kai magana sai ce maka ai baka yadda ikon Allah yana iya yiwuwa ba. Yanzu nan Shehu Mansur, wannan mutum bai kan ice cream, ya zo ya ce wai yana zaune manzo Allah ya shigo, manzo Allah na so ya shigo majalisinsa dan ya rena manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah na so ya shigo majalisinsa, wai ya ga mai shan taba. Wai akwai mai shan taba ne a wajen shi, sori ya matsar da mai shan taba sai manzo Allah ya shigo, saboda ya rena annabi. Annabi ne zai shigo inda kake. Me yasa baka ba da misalin da Shehu Tijjani ba? Saboda ka rena manzo Allah. Duk maganganu nan wallahi in aka yi wannan dokan kufan ba za ku ƙara cewa ba. In dai doka ne na raba kan mutane da tashin hankali, wallahi ko aka san shi da shi. Mu dai duk wanda ya zo sani zai zo ya ga masallatan mu karatu ake kai, qala Allahu qala rasulu. Wallahi mu wannan dokan ma ba wanda za ta fi favorin irin mu. In dai za a yi dokan ko muna goyon baya a yi. To amma fa ku cire ka'idar salatul fati dan ba mu yarda da ita ba. Ba mu yarda da ita ba. Ku cire ka'idar salatul fati, ba ta cikin ka'idar. Amma duk ka'idar da ya kawo mun yarda. Duk wanda ya kafirta wanda a kama shi. Za mu zo mu ce kaza kafirci ne, sai in ka zo ka ce mun kafirta, mu ce kawo suna wanda muka kafirta. Duk wanda ya ce salatul fati ta fi ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wahayi ne, kafiri ne. Dan Fodiyo haka ya faɗa a cikin littafinsa, wanda ya da'awar ana masa wahayi kafiri ne. Kafiri ne. Da aka ku kun san wanda suke son zama lafiya, kun san wanda ba sa son zama lafiya. A dawo ku da sunna ne yasa kai kuke kirkiran sharri ku dangana mana. Amma wallahi mu dokan nan ma mu za ta fi amfanarwa, za ta fi amfanar da mu fiye da kowa. Dan mun san akwai masu gigin kai da yawa. A zo din a zauna a ce a karantar din ba ga suwa za a fi gane wa karatun su. A zo a yi tafsirin a ga suwa za a fi gane tafsirin su. A zo a yi mana, wa ke tsoron wa'innan dokan? Ai wanda yake tsoron dokar, wanda ya mai laifi ne zai tsargu. Amma baka isa kuma ka lizamta mana abin da bai yi imani da shi baka ce wai dole wai shi din yana cikin ka'idar. Duk ran da muka zo muka soki salatul fati sai ka ce ai mun tada hankali. Ko? Da yawa ga sunan yan dariku suna ta wayar sako, Allah ya saka maka da alheri. Kai ma din da ba a yi maganar salatul fati ba za ka yada bidiyon ba. Wallahi ba za ka yada ba. Abin da yasa ka ji confidence din yada bidiyon yayi maganar salatul fati ne, shikenan kai an biya ka. Kai ma din dan haka kamar yadda ka tsargu ka yada bidiyon saboda an magana salatul fati, haka mu ma muka tsargu muka mayar da martani saboda an magananta. To kaji inda topic din yake. Ta maka daidai ko ka ta maka zafi ko ka ta maka daɗi ko ka ta maka, haka abin yake. Da haka kai din ma da ba a kawo magana salatul fati ba za ka yada ba. Wallahi ba za ka yada ba. Salatul fatin ka ita ta kawo ka. Mu ma ita ta kawo mu, da haka akan topic din muke. Yadda salatul fati ta kawo ka ka yada bidiyon saboda ka ji an ambace ta a cikin sharaɗin, to mu ma ita sharaɗin ita ta kawo mu. Sharaɗin ita ma ita ta kawo mu. Ba zai yi ka lazimta Najeriya, kai in ka san dokar ma Najeriya, kai ka san wannan dokar da yake ƙoƙarin kakaba ba mai yiwuwa bace. Saboda muna son dokan constitution ne ba mutane dama su gabatar da addinin su, ba za ka tilasta wa mutum ya yi imani da abin da bai ra'ayi ba. A dokar Najeriya ba wannan. Ba za ku tilasta wa ahlus sunna dole sai salatul fati ba, ko kuma ku ce dole kar su soke ta ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin da an zo karatu akan bid'a sai fa an soke ta saboda bid'a ce. Kun kiro ta kun ce ta afdal min alquran, ta fi alqur'ani, kun ɗauko ta kun ce ta fi ta annabi. Duk sai mu yi shiru. To kai idan ka ce ba ma son zama lafiya, to menene ma'aunin zama lafiya wajen ka? Shine a tilasta mu yi salatul fati? Ai ba ku fahimci menene ake nufi da zama lafiya ba ne, yasa kuke ma'anan faɗin cewa ai ba ku son zama lafiya. Me ma'anan zama lafiya a wajen ka? Zama lafiya a wajen ka kai dan dalika shine a zo ai maulidi, ai salatul fati, ai wazifa, shine zama lafiya a wajen ka. In ba wannan ba a zauna lafiya ba. Mu kuma zama lafiya a wajen mu shine a zo a bi sunnan manzon Allah, a karanta aya da hadisi, a tsaya akan abin da annabi ya tsaya kai. Mu fa in ba a yi wannan ba shi ma ba a kare ba zama lafiya da mu ba. To da haka kaga dole kowa ya fassara zama lafiya gwargwadon fahimtar sa kenan. Da aka gwamna sun zura shi wallahi.
Kuma zai da na sanin wayannan kalmomin da ya faɗa, dan za ta yi mishi illan da bai taɓa tunani ba. Sun ja maka dan su ba da yawa ma yan dariƙa zaɓe ma suke ma tukunna. Yan dariƙa ma zaɓe suke. Su yan dariƙa inda zaka ba su yi wazifan su, ina ruwan su ma da wani zaɓe. Can ta matse maka. Eh, in dai zaka bar su su yi wazifan su, ba ruwan su, ka je kai ruwan ka. Su damuwar su kai ka bar su, kaka soki wazifa, kaka soki zikirin su da suke na juma'a, kar ka soki maulidin salatul fati. A matsayin kamar na ɗan siyasa bai kamata ka tsaya kana ɓata lokaci akan wayannan ba. Saboda su ba ma su damu da kowaye, in dai zai ba su su yi wannan, su kowaye su wannan. Wani amma mu ma rikicin mu da su kenan. Kuma ba za a daina ba har duniya ta tashi. Da haka ina so da Allah mu dawo kan topic. Har yanzu ku ba da amsa. Uwar Shehu Tijjani da me aka da wace salati aka daura aurenta? Ina so mu samu wannan labarin. Ana san yana da uwa ko? Lokacin da aka daura aurenta, da me aka daura aurenta? Saboda haka dan mu faɗa muku cewa kuskuren daga uwar Shehu Tijjani aka fara samun ta, ba daga wajen mu ba ne. Eh, ba daga wajen mu ba ne, daga uwar Shehu Tijjani aka fara samun ta. Ba dan ba daura auren uwar shi da salatul fati ba. Da haka kaga mu yanzu muka ce ba za a daura auren ƴaƴanmu da salatul fati ba, mun yi koyi ne da uwar Shehu Tijjani da mahaifansa. To kaga me laifin mu dan mun yi koyi da uwar Shehu Tijjani da shi da uwar Shehu da uban Shehu Tijjani kan mu ba za a karanta salatul fati a auren ƴaƴanmu ba ko auren ƙannan mu ko waye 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 ba. Kai, bari ma in gaya muku, to wai me ma to an karanta salatul fati a auren wani abu ne? Ko da Bible aka karanta aka daura auren ka yayi, ba wata daraja bace ma, ba wata daraja, dan ba ta cikin ma ka'ida, ba ta ma cikin ka'ida. Siga, siga, siga ita ce aure. Ba ni na baka na karɓa, shikenan, sai a cika da addu'a, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, shine fa daurin aure. Dan haka ko da Bible aka daura aure yayi. To me matsala ma a cikin ma tukunna ma? Wannan ma ba ma wani abin rigima ba ne. Kai, da Bible ma, da Bible aka daura aure yayi. Baka zuwa ka aure Ahlul kitabi? Da Allah ya ce ma aure Ahlul kitabi, da me yake daura auren Ahlul kitabi? Ba da Bible ba ne? To bai ba ne? Yayi. Sigar shine abin duba, in ba siga ba aure. Ba ni na baka, shikenan, na karɓa, na bayar, na karɓa, shikenan, shine aure. To me matsalar salatin fati a cikin ta? Me salatin fati? To ka gani? To saboda haka go straight to the point. Rigimar mu da ku ba kan lakuranci ba ne ko an kira sunan Lakurawa. Wala ko ni da na ji jawabinsa na yaba, dan ban ma san ya faɗi na ƙarshen ba, saboda na fara sauraron magana da ce kai gwamna ya yi abu mai kyau. Sai na ji ana ta yaɗa cewa ai ya ce shi ya kawo maganar salatul fati, na kuma na ƙara saurara cewa to wannan ita ce inda rigimar mu take. Domin in dai har na ka'idar ita dan suka salatul fati zaka kira mutane Lakurawa. To tun kafin Lakurawa su zo Najeriya dama ana sukan salatul fati, to ba mu san yaushe ne abin ya juya zama Lakurawa ba. Mun baku lafiya. Allah ta'ala shige mana gaba. Mu zauna lafiya a ƙasar mu. Wallahi kaga kafin har wato magana nan da ne gwamnan ne je ko ba ma alheri a cikin ta. Me yasa? Saboda lafiya lau ake zaune an samu. In kuka lura matsalar aƙida a Najeriya yanzu, matsalolin da suke damun mu sun sa ta yi ƙaranci. Saboda muna da manyan matsalolin da ya kamata mu sa a gaba. Su kuma 'yan siyasa suna neman yadda za su diverting tunaninku ne, su haɗa ku rikici, can su je suna sace kuɗaɗen ku. Eh, in ba haka bai sharaban ne ka gani kaina na zo na zauna ana kafa life akan matsalar dariƙa yau shi muna da wasu abubuwan da ya kamata mu yi da yawa jama'a. We have problem, a lot of problem da ya kamata be solving. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gyara. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gyara. Eh, wannan shi ne saƙon. Mai zagi sai ya dan dage, saboda ka san baka yi zagin ba za ka iya mutuwa, saboda ka san maganar ce ba daɗi, saboda babu hujjar da ta nuna an ɗaura auren wai Shehu Tijjani da Salatul Fati ko ban Shehu Tijjani. Kaga dole abin ya maka zafi. Ko kai zagin ka ka samu sauƙi. Kai zagi kawai malam ka dan samu relief a ranka, wannan kaga ba za a hana ka ba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya shirya da mu, ya sa mu gane gaskiya, ya ba mu damar binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu damar guje mata. Wannan shine dama saƙon da nake so in ƙarin jawabi, sai ku ta sharing har da su je su ji su ɗauka matakin da za su ɗauka. Amma wani yana wannan ji wani yana cewa wai ka je Neja ka je ka faɗa. Kai ka manta ina Abuja ne.
Da haka gwamnan Neja yana iya turuwa a kama ni idan na yi ba daidai ba. Ko a Nejan zan iya faɗin fiye da abin da na faɗa. Kuma in kana ƙarya ne, wasu su gayyace ni Nejan wa'azi, ka ga in je in ban faɗa ba, a zo a kama ni. An gaya maka muna tsoron kamu ne? An gaya ma muna tsoron kamu ne? Kamu akan addini yau aka fara shi? Kai kake tsoron kamu saboda kai kaskanci ne a wajenka. Mu ba ma tsoron kamu saboda ba kaskanci ba ne. Dan mu an kama mu akan addini ne, wani akan 419 aka kama shi. Wani akan kuɗin addu'a, tsubbu tsubbu aka kama shi. Ai kun san da wa nake yi. Tsubbu, duba, bugun ƙasa ba gane ba, akan shi aka kama shi. Mu an kama kuma akan addini, ai ɗaukaka ce. Wani ƙarin girma ne ma, wani ƙarin matsayi ne ma, wani ƙarin lada ne ma. Me a ciki? Kai kake tsoron kamu. Waye yake tsoron kamu? Kai kake tsoron kamu. Yanzu mun na ce Salatul Fati ba a salatan Annabi, sai a kama ni. A kama to a kama ni. Ka gayyace ni ne jan ban zo na faɗa ba. Gayyace ni. Wani ya gayyace ni wa'azi ne in je, in ban ji na faɗa ban ce Salatul Fati ba ta manzo Allah bace kuma yin ta biɗa ne. Da Allah ya turo, ba ma ya turo a kashe ni. Hasara ce in na mutu akan haka? Ko kuke tsoro, ka kake tunanin hasara ce in ka mutu akan addinin ka ko akan tafarkin ka? In har baka yarda da tafarkin ba, ba za ka iya yarda ka sadaukar da ranka akan ta ba. Wannan shine saƙon. Me ya tsakanin Neja da Abuja? Wani ya kaje can saboda ko kun mai da kawai gwamnati bata san me take yi ba, ko kuma a'a doka mutum bai san doka ba. Ku je ku yi karatu. Ku san fundamental right da mutum yake da shi da sauransu. So gaskiya I'm very disappointed da irin wa'annan abubuwan da kuke gaskiya. To kuna ƙara bayyana jahilcin ku a fili ƙarara wallahi. Abada Allah. Kai da yake baka san right ɗinka ba, kana ta magana. Baka san right ɗinka ba. Baka san right ɗinka ba ko? Haka wannan shine saƙon namu. Shine saƙon namu. Ba wani Ahlus sunna, duk wani Ahlus sunna da kaga yana tsoron wai gwamnati ta kama shi akan gaskiya, to wallahi ba Ahlus sunna gaskiya ba ne. Wallahi jabu ne. Dan duniya ne kawai, dan drama ne. Amma wala babu wani dan sunna na gaskiya da yake tsoron wai gwamnati ta kama shi saboda ya faɗa gaskiya. Waye shi? Ita gwamnatin mahaukaciya ne da za ta zo kawai ta kama ka saboda ka faɗa gaskiya, saboda wai kawai baka ra'ayi wani abu can na addini. Kowa da aƙidar shi fa. Kowa yana da aƙidar shi. Wannan shine saƙon. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.